Idan muka duba kwanakin baya, ita uwar gidan shi wato shugaban ƙasa ta fito ta bayyana wa al'ummar Najeriya cewa da su ci gaba da yafe musu irin waɗansu kuskurorin da aka samu a wannan tafiyan ba da son su ba. Ya za ka danganci irin waɗannan bayanan da ta yi? Ba ka tunanin cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba?
Eh, wato akwai wani sura a cikin Kur'ani ana ce da ita Suratul Almunafiqun. To ina ga aya ta 4. Wannan sura idan mutum ya je karanta ta, to suran ta bayyana siffa da kamanin munafiki. To idan ka je ka karanta wannan hayan, sai ka auna maganar Aisha da shi. Aisha fa ita ce tana na lokacin da ana salon mulki na farko, lokacin da Abba Kyari bai mutu fa, kowane rana tana gidan rediyo tana ce ba wannan alkawari ne aka yi wa 'yan Najeriya ba. Amma tun da Abba Kyari ya mutu, yanzu aka shiga ita ta samu gangara. Kullum dai auren yayanta ake yi. A buki auren yayanta ana ba da kyautan waya wanda tana arhanta 800,000. Ana na ana facaka da dukiya. Shin tambaya, sun samu wannan kuɗin a ina ne? Yanzu in ka ji ka dubi Aisha, ta yi kiba yanzu, in ma za ta sa jalabiya, yaɗin jalabiyar ta na mutum uku ne.
A wannan kwanciyar hankali ne ake cewa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ka tabbatar min cewa shin abin da nake faɗa gaskiya ne?
A wai ba.
Wato a wancan lokacin babu kwanciyar hankali ba, domin mai taka mata birki na nan. Yanzu aka samu gangara, hankali kwance, ana kwanciya, ana walawa lahiya lau a villa, amma mutane suna mutuwa Najeriya ba da taba ta fita kun ba. Dalilin da ni na dawo daga rakiyar Aisha akan cewa ita ba za a iya a dogara da bata ke faɗa ba shine, wai fa yan Najeriya suna tafiya daga nan zuwa Sokoto da mata da yara, yan bindiga sun tare su, suka bangado wa mota wuta. Waɗannan bayan Allah suna wayyo Allah, wayyo Allah, har aka kuma waje komai ba, sun ƙone kurmus. Babu kalma guda daga ofishinta ko na ta'aziyya, babu. An zo an saci yan makaranta, aka yi daji da su a Katsina, ba ta ce komai ba. Aka zo aka ɗiba daga Niger, ba ta ce komai ba. An tafi kudancin Kaduna, aka ɗiba yan uwanta matan zumunta a cikin church, har yanzu suna daji, ba ta ce komai ba. Sai ranar na ji wai ta ce an yi rasuwa a gidan su Dangote a Kano, ta je ta'aziyya. To in dai roƙon da Aisha tana yi cewa su yan tara ne, alhamdulillah rabbil alamin, ai su mu ce su yan 10 ba, dama mun san yan taran suke. To sai dai kaman su ba ma yan taran ba ne, killa su yan bakwai ne. To wannan roƙon nata na neman gafara, ai neman ƙofa ne na sira, domin ita ma ba Najeriya take zama, tana zama a Dubai ne, ta mallake gida a Dubai, fada. To saboda haka tana neman sauƙi idan sun mika mulki, to kara ganin mara su kuto ta wuce da ta yi wayo.
A kana ganin.